A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallim Adam allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahimna, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a shirinmu na fassarar mafarki wanda yake zuwa a wannan channel namu mai albarka, Annajul Hamid TV. Yau kuma muna ɗauke da mafarkin samun ciki. Shi ma wato mace ta mafarki ta ga tana da juna biyu kenan. Shi ma yana daga cikin mafarkan da wato ake yawan tambaya a kai, musamman wanda ko ba su da cikin, musamman wasu ko aure ma ba su da shi, kuma sai su yi mafarki su ga suna da juna biyu. To wannan sai ya sa su cikin kokwanto, me yake faruwa, me ke faruwa? To idan aka yawaita yi min magana akan mafarki, to in aka yawaita yi min magana akan mafarki yakan sa cewa in ga ya dace mu ware lokaci mu zo mu yi magana a kansa. Ya nuna kenan alamun mutane da yawa suna yawan wannan mafarkin. To na farko dai bayanin namu zai kasance kamar haka. Kamar yadda muka saba, wato ba da ma'anonin da ake wa mafarkin ciki in general. Ma'ana shi ciki meye shi a duniyar mafarki, meye ma'anoninsa? Na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma shine wadda bata da aure, meye mafarkin ciki? Sannan wata kuma an sa mata rana ko an kai kuɗin zance haka, ko an yi baiko a wasu ƙabilun ake cewa, mu kuma a nan a ce an kai kuɗi da sa rana. To irin wannan makhɗuba kenan a Larabci, wato wadda an nemi aurenta, tana da tsayayyen saurayi wanda ya tura iyayen shi an je an yi wani abu gimshiƙi na cewan an ban mishi, shi ake jira lokaci kawai. To sai kuma wadda take da aure amma bata da ciki, tana da aure amma a lokacin da tayi mafarkin tana da ciki bata da ciki. To baya ga nan kuma sai ita mai cikin tayi mafarki tana da ciki. To ina ga tattaunawar tamu zata gudana kan wannan guda huɗu ɗin insha Allah. Ibnu Sirina, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce shi ciki, wato mun dawo point na farko kenan, ma'anar ciki a mafarki, a duniyar mafarki. Yace daga cikin ma'anonin ciki a duniyar mafarki, yana nuni a bisa dukiya mai yawa wadda ita wadda tayi mafarki tana da ciki zata samu. Ma'anarsa ce yana ɗaukan dukiya. Sannan yana ɗaukan yawaitar matsaltsalu da damuwoyi wadda ita mai mafarki take fama da ita. Me yasa aka ce aka bawa ciki wannan ma'anar? Saboda irin gwagwarmaya da ake sha da laulayi lokacin ciki. To wannan sai mace wadda bata da ciki sai tayi mafarki tana da ciki. To kaga yana nuna wato wahalhalu ne wannan cikin a duniyar mafarki, ba wai ciki ne na a'a, ana nuna ɗabi'ar da take samun mace idan ta samu ciki ne. To ma'ana dai kina cikin wasu wahalhalu ko kuma zaki fuskanci wasu wahalhalu da wasu matsaloli a gaba. Sannan daga cikin ma'anonin ciki yakan yi nuni a bisa sauyi, muhimmin sauyi da zai faru a rayuwar ita wadda tayi mafarkin, sababin shuɗewarta da wasu al'amura wadda za su yi mata tasiri. Eh, kaga ai ciki ai gagarumin sauyi ne. Zai ɗauke ki da kacokan daga matakin wato kasancewar ki ƴa, ke ma ki koma uwa. Wato zaki tashi daga matsayin da kike na haka kuma zaki zama uwa ke ma mai tarbiyya. To don haka sai ake fassara shi a matsayin gagarumin wani sauyi wanda zai faru a cikin rayuwar ita wadda tayi a mafarkin. To idan mace tayi mafarki tana da ciki, sai ya zama a daidai lokacin da tayi mafarki tana da ciki, to tayi shirin fara wani sabon al'amari. Ina misali, kamar a ce sabon aiki. Eh, an ɗauke ta aiki ne a wani guri, tana shirin farawa, sai tayi mafarki tana da ciki. Ko kuma a'a, wani project ta shirya, imma ko wata sabuwar sana'a ce zata fara, wa imma wani kamfani zata gina, Wayin ma wata makaranta za ta gina, za ta fara harkar makaranta ta koyar, za dai ta fara wani project sabo na rayuwa, sai ta mafarki tana da ciki. To wannan yana nuna abin da ta burata a cikin wannan abin da za ta fara, ko aikin ko sana'ar ko wato gina makarantar ko mene, abin da dai ta burata to za ta cin masa, amma kuma za ta ɗan sha wahala, za ta ɗan sha wahala sosai. Me yasa aka ce za ta ɗan sha wahala? Saboda mai ciki ai tana ɗan kafin ta haihu ta cimma abin da take so, ai tana ɗan fama da laulayi, wannan yau, wannan yau, wannan ciwo, yau ciwon kai, yau amai, yau menene, haka dai, yau ɗan zazzaɓi. To da haka za ta cimma abin da take so cimma, amma kuma za ta ɗan fuskanci ɗan shashin wahalhalu. Da haka ko da ta ga wahalhalu lokacin da take wani abun, kar ta ja da baya. A mafarkinta an gaya mata za ta cimma abin da take so ta cimma. Haka idan mace ta yi mafarki ta ga tana da ciki, kuma a mafarkin ta ga tana cikin murna da wannan cikin, to wannan yana nuna za ta samu labari ne mai sa farin ciki, kuma za ta samu sauyi a rayuwa zuwa mataki mafifici. Saboda haka idan mace ta ga ciki a baccinta kuma tana cikin damuwa, to wannan yana nuna ta shagalta ne da tunanin future, wato gaba, abin da zai zo, kuma tana tsoron gaban nan za ta zo ba tare da ta cimma abin da take so ta cimma ba. Idan mace ta yi mafarki ta ga tana haihuwar ɗan jariri a bacci, eh, okay, ba batun haihuwa ba, muna batun ciki. To wannan shine ma'anonin da aka bawa ciki, kuma aka ba da ɗan misalai. Yanzu sai mu zo mu ce to meye fassarar mafarkin matar da bata da aure idan ta ga tana da ciki? To wannan yana nuni, an ce in budurwar da take bata yi aure ba, ba kuma ba a sa ranar ta ba, ba wani tsayayye misali, sai ta yi mafarki tana da ciki, to wannan yana nuni a bisa yadda take control ɗin al'amuranta, kuma haka yana nuni a bisa ƙaruwar dukiya, kamar yadda Shehun Nabulisi, Abdulgani Nabulisi, shi yake ganin kenan. Duk da akwai wata fassarar da shi Shehu Abdulgani Nabulisi yayi, ya ce wato shi mafarkin ciki ga budurwa yana nuni cewa wani lamari mummuna zai iya samun ahalinta da sababinta, za ta iya jawo musu wani abun magana. Hakan zai iya faruwa ko sata ce za a yi ta sababinta misali, ko za a sace wani abu ta sababinta, ta hannunta ko ta wani sakacinta. Ya ce kuma yana iya nuni zuwa za ta rasa 'yan matancinta kafin aurenta. Idan wani yana shishshige mata rayuwa, tana sakan mishi jiki da da aminci da waye, to sai ta yi taka tsantsan idan ta yi mafarkin haka. Kamar yadda mafarkin ciki ga matar da ba ta da aure, ko budurwa ko bazawara, yakan iya zama bishara ce da samun aurenta. Sannan mafarkin ciki ga wadda ake neman ta, wato wadda aka sa ranar ta kenan, wadda na yi magana, abu na uku kenan, makhɗuba, wadda an nemi aurenta, an sa rana, an kawo kuɗi. Mu a nan Kano haka ake cewa, an kawo kuɗi, an sa rana. To shauran duk garuruwa da suke bin mu su kuma dai sa fahimci me muke nufi. Wasu su ce baiko ko to da shauran shi dai. Wadda dai take da tsayayyen miji wanda iyaye sun sani, an tsayar mata da shi, an sa ma lokaci, ƙarshe za a yi al'amarin, ana jira lokaci ya zo. To ita kuma me fassarar mafarkin ciki a wajenta? To sun ce yana nuni cewan auren ne ya matso kusa in tayi mafarkin ciki. Amma kuma idan tayi mafarkin cikin sai ta ga tana jin tsoro, tana damuwa, to wannan wani ɗan misunderstanding ne zai faru tsakaninta da saurayin, wato ɗan wata ƴar rigima ce za su ɗan yi. Sannan ganin ciki a lokacin da ake jiran lokacin aure, wannan yana nuni a bisa irin tsananin son da ke da kika yi mafarkin kike wa shi, wato wanda zai zama angon naki, kuma da irin yadda kike yin planning na yadda zaki rayuwa tare da shi. Har ila yau, idan tayi mafarki, ita wadda aka kawo kuɗinta da sa rana, tayi mafarki tana da ciki, kuma akwai ƴan gaba da abokin auren nata, ana ɗan rigima a wannan lokacin, to wannan ba a son wannan mafarkin, kamar matsala ce babba. Kamar yadda mafarkin ciki Yakan iya nuni gare ta, ita wadda aka kawo kuɗinta da sa rana, cewa tana ɗan fama da shashin ƴan wahalhalu a rayuwarta ta aiki, kuma tana buƙatar wani wanda zai mata shawarwarin da zata wuce wannan matsaltsalin da take fama da su. Saboda haka idan dai ita wannan mace da aka kawo kuɗinta da sa rana tayi mafarki ta samu ciki, amma cikin kuma shi wannan wanda aka sa musu rana da shi, ma'ana shi yayi mata, to wannan yana nuni ta ɗan afka cikin wasu abubuwa da na kuskure wanda zai iya jawowa matsala ta faru tsakanin su in bata daina wannan abun da ta faɗa ɗin ba. To ita kuma mai aure fa, wadda bata da ciki amma dai tana da aure, sai tayi mafarki tana da ciki, to wannan suka ce yana nuni a bisa ƙaruwar dukiya da kuma ni'imar rayuwa ta duniya, saboda faɗin Allah da ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, dukiya da duniya su ne ƙawar rayuwar duniya. Ta nan aka riƙi wannan fassarar. Haka idan mace mai aure tayi mafarki tana da ciki kuma ta kasance tana kwaɗayin ta samu cikin amma bata samu cikin ba, to wannan yana nuni insha Allahu cikin nata ya kusa. Haka in tayi mafarki tana da ƴaƴa kuma bata da ciki amma taga tana da ciki, to wannan yana nuni cewan tana da kula da ƴaƴanta wajen yi musu tarbiyya. Ma'ana ta haihu a fili amma bata da ciki lokacin da tayi mafarkin tana da cikin, to wannan yana nuna irin yadda take kula da yaranta, take yin tarbiyyansu. To ina kuma wato mai cikin kuma tayi mafarki tana da ciki, to wannan yana nuni cewan cikinta, in tayi mafarki tana da ciki ita kuma mai ciki ce a fili, to yana nuna cikinta zai zamo mafifici, kuma saɓani tsakaninta da mijinta zai zo ƙarshe, kuma hakan ana fassara shi a bisa cewan bishara ce ga ƙarewar wannan damuwar da take fama da ita tsawon lokaci. Kamar yadda dai mafarkin tana da ciki ba tare da tana jin raɗaɗi ba, to yana nuna cewan wato cikinta zai ci gaba da girma ba tare da wata matsala ta lafiya ba gare ta ko ga shi ɗan nata, kuma zata haihu lami lafiya insha Allahu. Saboda haka wannan shine ɗan abubuwan da muka tattara muku dangane da mafarkin ciki. Ina fata za a fa'idanta da ƴan wayannan abubuwa, musamman ga iyayenmu mata. Assalamu alaikum.